Da Qur'ani zalla muke hukunci yau. Eh, ba haka suke cewa ba Qur'ani zalla? Eh, wallahi ba zan ja hadisi ba, da Qur'ani zalla za mu faɗi hukuncin. Wallahi duk wanda bai yadda annabi mai hukunci ba ne da wannan ayar ba shi da imani. Fala wa rabbika la yu'minuna.
إن الحكم إلا لله.
Full stop, full stop, full stop. Suka ce gashi Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Ai hukunci bai kasance ga kowa ba sai ga Allah. Ba wanda zai yi hukunci sai Allah. Eh, wallahi mun yadda. Sai dai bambancin mu da ku, hukuncin manzon Allah hukuncin Allah ne. Shi yasa ma a cikin Alƙur'ani zaka ga gurare da yawa inda Allah ya yi bayanin manzon Allah yana yin hukunci. Don ka gane hukuncin da manzon Allah ya yi hukuncin Allah ne. Idan ka fassara inil hukmu illa lillah da cewa ba za a ɗau maganganun manzon Allah a yi aiki da su ba, saboda Allah ya ce inil hukmu illa lillah, ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani masu tarin yawa. Daga cikin ayoyin da ka ƙaryata, Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nisa'i ya ce fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Sannan me?
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ce fala wa rabbika. To ai shi Allah ko ya rantse ko bai rantse ba yafi kowa gaskiyar zance. Waman asdaqu minallahi haditha waman asdaqu minallahi qila. Amma tare da haka dan ya nuna maka muhimmancin abin da zai faɗa a gaba sai da ya rantse. Fala wa rabbika, a'a ka saurara ka je, ina rantsuwa da Ubangijinka. La yu'minuna, la yu'minuna, ba su da imani, in ji Allah. Su wane ne? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai ya kai annabi Muhammadu a cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Sannan idan ka yanke hukunci kar su ji kaikayi a cikin ransu dangane da hukuncin da ka yanke. Abu na uku, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ga hukuncinka haƙiƙanin miƙa wuya. Allah ya faɗi wannan siffofin guda uku, duk wanda bai yi ba ba shi da imani. Na farko, ya yadda annabi mai hukunci ne. Na biyu, ya yadda da hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi hukuncin. Na uku, ya miƙa wuya ga wannan hukuncin. Saboda haka duk wanda ya ce annabi baya hukunci da wannan ayar ba shi da imani. Da ƙur'ani zalla muke hukunci yau. Eh, ba haka suke cewa ba ƙur'ani zalla? Eh, wallahi ba zan ja hadisi ba, da ƙur'ani zalla za mu faɗi hukuncin. Wallahi duk wanda bai yadda annabi mai hukunci ba ne da wannan ayar ba shi da imani. Fala wa rabbika la yu'minuna. In ba haka wannan ayar take nufi ba, dan masussuka, dan gungun da dan wane ne da koma wane ne, ku fito ku gaya mana abin da take nufi.